Masara ta fara tsada a wasu kasuwannin arewacin Najeriya, inda a kasuwar Giwa jihar Kaduna a wannan makon ake saidawa ₦68,000, bayan da a makon jiya aka saida ₦57,000. Sai kasuwar Dawanau jihar Kano ake saida buhunta ₦62,000. Ita kuwa sabuwar masara ake saida ta ₦67,000 a makon nan, amma a satin da ya wuce ₦55,000 ake saida buhun sabuwar masara. Bisa ga dukkan alamu dai tsohuwar masara ta fara yankewa a kasuwannin jihohin ƙasar. Domin kuwa a kasuwar Saminaka jihar Kaduna ma sabuwar masarar ce aka tadda, inda farashin buhun yake ₦53,000 zuwa 55,000. Haka zalika a kasuwannin jihar Adamawa ₦60,000 cif ake sai da buhun sabuwar masara a satin nan. ₦66,000 ake sayar da buhun sabuwar masara a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina. Amma a makon da ya shuɗe ₦68,000 aka sai da buhun. Sai dai kuma tsohuwar masara da ma sabuwar duk sun fi tsada a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Lagos a kudancin ƙasar, wanda ake saidawa ₦90,000. Yayin da a makon da ya gabata aka saida ₦95,000. Farashin sabuwar kuwa ake saidawa ₦70,000 kamar na makon jiya. Sai kuma batun shinkafa amma ta gida, inda a makon nan ake saida buhun shinkafar Hausa ₦138,000 a kasuwannin jihar Adamawa da kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina. Sai dai a makon jiya ₦135,000 aka saida buhun a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsinan. An samu ragin ₦10,000 kan farashin na shinkafa 'yar gida a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Lagos, wanda ake saida buhun ₦140,000 a makon nan, bayan da a makon jiya aka saida ₦150,000. Ita kuwa kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ƙarin 5,000 aka samu kan na makon jiya da aka saida ₦135,000. Sai makon nan ake saidawa ₦140,000. Shinkafar Hausa ta fi tsada a kasuwar Dawanau jihar Kano, wanda ake sayar da buhun ₦155,000, bayan da a makon da ya shuɗe aka saida ₦130,000. A kasuwar Saminaka jihar Kaduna kuwa ana sayar da shanshara na shinkafar kan kuɗi ₦49,000 zuwa 50,000 a wannan satin mai ƙarewa. Ina 'yan gayu masu cin shinkafar Bature, to a gyara zama don jin farashin na wannan mako. Shinkafar Bature dai ta fi sauƙi a kasuwar Mile 12 International Market a jihar Lagos da ake sai da buhun ₦78,000 a satin nan. Amma a satin da ya wuce ₦80,000 aka sai da buhun. A kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦90,000 ake sayar da buhun shinkafa 'yar gwamnati a wannan mako. Amma a makon jiya ₦87,000 aka sai da buhunta. ₦90,000 ake sayar da buhunta a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa a satin nan. A Mai Aduwa jihar Katsina ₦83,500 aka sai da buhun shinkafar a makon da ya gabata. A makon nan kuwa ake saidawa ₦84,000. Shinkafar waje na ci gaba da jan akalarta a kasuwar Dawanau jihar Kano a arewacin Najeriya da ake saida buhun ₦105,000 a makon nan, bayan da a makon jiya aka saida ₦97,000. Ga ma'abota cin garau-garau ko ƙosai ko ma dai alala, farashin ƙananan wake ya fi sauƙi a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina, inda a wannan mako ake saida buhun ₦122,000. A makon da ya wuce kuwa aka saida ₦120,000. Sai kuma kasuwar Dawanau jihar Kano ake saida buhun waken ₦130,000 a satin nan, amma a satin da ya shuɗe ₦125,000 ne kuɗinta. A makon nan ₦140,000 ake sayar da buhun wake a kasuwar Giwa jihar Kaduna. A makon jiya kuwa aka saida ₦155,000. ₦200,000 cif ake saida buhun tsohon wake manya a kasuwannin jihar Adamawa a makon nan mai karewa, yayin da ake sayar da buhun sabon wake ₦100,000 zuwa 110,000. A kasuwar Saminaka jihar Kaduna ₦170,000 zuwa 180,000 ake sayar da buhun wake a makon nan da ke dab da karewa. Har ila yau farashin tsohon wake ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Lagos, wanda ake sayar da buhun ₦230,000. Amma a makon da ya gabata ₦260,000 aka sai da buhun. An samu sauƙin 30,000 a mako guda. A farashin taliya kuwa ta fi sauƙi a kasuwar Mai Ado jihar Katsina da ake saidawa ₦19,000 a makon nan. Sai dai a makon jiya ₦18,000 ake saida kwalinta.
Naira 19,700 ake sayar da kwalin taliya a kasuwannin jihohin Adamawa da Kano a makon nan. Amma a makon da ya gabata, Naira 19,000 aka sai da kwalinta a kasuwar Dawanau jihar Kano. Farashin taliyar spaghetti bata sauya zani ba a kasuwar Giwa jihar Kaduna da ake saidawa Naira 20,500 a makon da ya shuɗe. Hakanan ake saidawa a wannan mako. Sai kasuwar Saminaka jihar Kaduna ake sayar da kwalinta Naira 19,500 a wannan sati. To a kasuwar Mile 12 International Market da ke jihar Lagos, Naira 20,000 cif ake sayar da kwalin spaghetti a satin nan. Amma a makon jiya Naira 19,500 aka sai da kwalinta. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.